An kashe mu iyaye na waƙin Buhari. Ina so in isar da saƙo zuwa ga makasan iyayenmu. Haƙiƙa kun raba mu da iyayenmu, amma ba ku raba mu da turban da suka ɗaura mu a kai ba.
Hakika muna nan akan turbar da iyayenmu suka bar mu akai, kuma ba za mu canja. Kuma muna jaddada ma da azzaluman da suka ɗau jinin iyayenmu, sai mun ɗau fansar jinin iyayenmu insha Allah.
Jihar Buhari ta 12 Disamba an mana taban da ba za mu iya mantawa da shi ba. An kashe mana 'yan uwanmu mata da yara. Sannan aka harbi umman Zina ta hanyar ba wa jagoran mu kariya, kuma aka cire masa Sayyida Suhaila hijabi. Wannan tabo ne da ba za mu iya mantawa da shi ba.
A ranar 12 ga watan Disamba na shekarar 2015, gwamnatin Buhari ta yi ƙoƙarin gamawa da harkar musulunci ga baki ɗaya. A rana tsaka ana cikin saka tutar Labbaika ya Rasulullah aka farma 'yan uwa a Husainiya Baqiyatullah.
Bayan sun kashe wasu ba'adin 'yan uwa a Husainiya Baqiyatullah, a daren ne suka wuce gidan jagoran Sayyid Hafizahullah da unguwar Gyallesu a Zaria, suka ci gaba da kashe 'yan uwa ba dare ba rana. Suka ci gaba da kisa ba ji ba gani, mata da maza, yara da ƙanana, daga cikinsu har da jarirai.
Sun ɗauki tsawon kimanin kwanaki 3 suna ruwan wuta a kan 'yan uwanmu, har sai da suka yi abin da ake kira masa. Sai da suka shahadantar da kowa a wajen, sannan suka kai ga maulanmu Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, suka harbe shi da shi da mai ɗakinsa, suka ja shi akan gawan 'ya'yansa. Hakika wannan waƙi'a tabo ne da ba za mu taɓa mantawa da shi ba.
Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ya shada 12 Rabbi sarali as-sadri yani bi al-amri yani bi lisan qawli yafqahu qawli. Ya shada 12 December, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ya shada 12 December. Shada dole mu gaida ku 12 December, domin kun a cikin shanunku. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ya shada 12 December. Shada dole mu gaida ku, ya shada 12 December, domin kun cika aikin ku, ya shada 12 December, ba wasa a cikin shanunku, ya shada 12 December. La fafata ku kare Sidi Imamul Muntazar. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar.